وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku daina siyasantar da rayukan al'umma da kuma tsaro na al'umma, domin da yawa, da yawa, da yawa waɗannan abubuwa da suke faruwa, su suna amfani da shi ne domin su yi siyasa, ba wai ciwon abin ne yake damunsu ba. Su ma waɗannan ɗin ai sun yi amfani da shi a baya, aka yi siyasa da rayukan mutane. Idan an kashe mutane, sai a fito a kururuta, a kambama abin, amma wai don a yi amfani da shi ne. To waɗanda yanzu ma su ma suke jira, su ma suna amfani da wannan dama. Wato shi tsarin Allah dakto, ko abu ba mai kyau ba ne, ko ba mai kyau ba ne abin, amma sai ya zama kayi inkari. To amma inkarin da ka yi, ba kayi inkari ne don munkari ba ne, kayi inkari ne don ka tozarta wadda ya yi ba daidan ba. To Allah zai jarabce ka da wannan abu, abinda su ma waɗannan suka samu kansu a ciki. Duk lokacin da wata al'umma ko wani mutum ya yi wani abu ba daidai ba, sai ka yi inkarin abin ba daidai ba, amma sai ya zama ba don Allah ba ne, ba ka yi inkarin don wannan barnan mummuna ba ce don a da ita ce, ka yi ne da wata manufa na ko ka tozarta shi, ko kuma ka nuna ƙasƙancinsa, ko ka biya wani bukatanka da wannan abin da ya yi. To abin da ya yi, kai ma za a jarabce ka da shi. Da yawansu wadda yau suka kasa ɗin nan, wannan abun su ma suka yi ma waɗansu, aka jarabce su da shi. To kuma da kuke jira, ku yi hankali kar abin da suka yi a zo a jarabce ku da shi. Ka kalla, doktor, da kyau, ko a cikin wannan jihohinmu da sauransu, yau ko albashi ne ba a yi ba, a ce gwamnati wata ya ƙare ba a yi albashi ba a jiha, an samu sati ɗaya, sati biyu, to da ka samu akwai wadda wannan masifa da mutane suka shiga ba a yi albashin ba, to su kuma suna so su soki gwamnati ne da shi a siyasarsu, don su ba wai tausayin ba albashin ne damuwarsu ba, a'a, suna haba-haba a rasa albashin don su yi adawa. To kun yi asara. In dai ba wahalan da al'umma za ta shiga ita bace, to wannan sai ya sa kuma idan kun zo sai a jarabce ku, kuma sai ku kasa. Idan ka yi magana ne akan albashi don halin da mutane suka cika, ba ka yi ne don wata manufa ba, ba wai damuwar al'umma ba. Da wannan mutanen mu suke shiga masifa ba sa fita. Saboda haka sai ka ta karkare ka yi adawar, sai a zo a jarabce ka da adawar. Gashi nan a cikin Alkur'ani, Annabi Musa, Banu Isra'il suke gaya mishi, ƙalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaklifakum fil ardi fayanzuru kayfa ta'malun.
يستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, suka ce ma Annabi Musa, uzina min qabli an ta'tiyana, Fir'auna ya cutar da mu, an gallaza mana, an kuntata mana tun kan ka zo, wa min ba'di ma ji'tana, gashi bayan ka zo ana kuntata mana, ana gallaza mana. Kala, sai ce Banu Isra'il, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, yace akwai fatar Ubangiji Zai halakar da waɗannan maƙiyanku, ya kawar da su, wa yastakhlifakum fil ardi, ko kuma ya ba ku dama, ya ba ku kujeransu, fa yanzur kaifa ta'malun, ko kuma ya ga yaya da ku yi.